Zan yi kira zuwa ga 'yan uwana matasa akan shirye-shiryen da ake yi na zanga-zanga saboda halin da al'umma suke ciki na wahala da kuncin rayuwa. Hakika ni kai tsaye ba zan ce ba na goyon bayan zanga-zanga ba, amma kuma ina son na faɗa ma 'yan uwana matasa maganan da ko suna so ko ba su so, ko zai musu daɗi ko ba zai musu daɗi ba. Alhaqiqatul murra, zanga-zanga kaɗai ba shi ba ne mafita. Zanga-zanga yana da abubuwansa na ijabiyat da salbiyat, positive da negative, kuma ya kamata a kula da kowane ɓangare. Lil harbi sahatuhu wa lil umrani mawdi'uhu la yuqifu haza zaka. Ɓangaren wannan zanga-zangan yana da nasa alfanu, sannan kuma yana da nasa matsalolin. To yana da kyau mutum duka ya duba, sabila da kar mutum sai ya zo ya tsinci kansa cikin damuwa mai rintsi, sannan ya zo yana cewa ai ba a faɗa masa ba. Kuma kar mutum ya zaci cewa wai kullum da a faɗa masa abin da ransa yake so ne, ba haka ba ne. Shi wanda zai baka irshadi, ya baka shiriya, zai baka magani ko mai zaƙi ko mai ɗaci, kai kuma za ka haƙura ka karɓa. Fasbir lida'ika in jafauta tabibahu waqna bi jahlika in jafauta mu'allima. In ba za ka iya shan magani ba, za ka yi rashin kunya wa likita, to ka haƙura da cutanka. In ba za ka iya wato bin biyayya wa malami ba, to ka haƙura da jahilcinka. To lallai mu sani wannan zanga-zanga yana da matsalolinsa, yana da matsalolinsa. Mu duba kammiya na yawan matasa da muke da shi, matasan da ba su da karatu, matasan da muke ƙoƙarin mu shawo kansu daga harkokin daba da shaye-shaye, matasan da rashin ingancin karatu a ƙasan nan ya karya musu lagonsu na son su yi karatu, matasan da suka je suka yi karatu suka dawo suke zaune da takardu babu aiki. Su ne mafi yawa. Matasa sun yi yawa a ƙasan nan. Kuma matasan nan galibi muna da wani ruhi na ƙuruciya, muna da ruhi na muƙawama, kuma ba tare da tadabburul awaqib ba, ma'ana tunanin me zai je ya dawo ba. Matashi dole yana son ya samu murshid, murshid wanda zai shiryar da shi, ya ba shi shawari, ya ce masa ga yanda za ka yi, ya samu gaida wanda zai shiryar da shi. Saboda haka in an ce za a yi zanga-zanga, matasa ne mafi yawa. To kuma matasan nan mun san halin da al'ummanmu suke ciki na rauni akan ɓangarori da yawa. Saboda haka ya zama dole mu san cewa wato waɗanda idansu ya rufe ba su da ilimi suna da yawa. Kar mu zo muna ƙoƙarin mu samo ma kanmu ‘yanci kuma mu samo ma kanmu kharab, mu samo ma kanmu dimar, mu jawo ma kanmu matsaloli, sabila da matsala da yawa yakan je ne ya dawo kan talaka. Ƙasashen da suke zanga-zanga da mu da su ba iri ɗaya ba ne, ba iri ɗaya ba ne ƙasashen. Kuma zanga-zanga ba laifi ba ne, ba haramun ba ne. Duk wanda ya ce haramun ne ya yi ƙarya ma Allah da manzon Allah. In dai har ana zaluntanka, Allah bai yarda maka kai shiru ba. Uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Allah ya yi izini ma wanda ake zaluntansa ya nemi haƙƙinsa. Amma kuma dole in za ka nemi haƙƙinka, ka neme shi da dabara da hikima. Ka neme shi ta yadda ba za ka je ka sake dilmiyar da kanka ba. Ka neme shi ta hanyar da insha Allahu kana tsammanin za ka yi nasara daga ƙarshe. Kuma kar mu tsammaci cewa iyaka kaɗai zanga-zanga shine magani. Magani na farko, lamba one, lamba one, da kun ƙi da kun so, da kuna so a faɗa da ba ku so a faɗa, shine kowa ya gyara kansa gwargwado. Ba mi'a bil mi'a ba, babu wanda yake da tsarki irin na mala'iku ko tsarki irin na annabawa. Amma shi wannan fauda ɗin tun daga sama ne har ƙasa. Fauda ɗin akwai fauda a sama, fauda na sama shi ya fi muni, tun da shugabanni su da su kawo gyara. To mu ma muna da fauda a ƙasa. Babu tausayi, babu jin ƙai, babu gyara, babu karɓan gyara, babu abubuwa da yawa. In kana maganan gyara, ka gyara kanka. Gyara kanka nan in kai, Allah ya kalle zuciyanka, ya kalli gyaran da kake so kai, sai Allah ya kawo maka mafita. Ka roƙi Allah, ka koma zuwa ga Allah. Akwai addu'o'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar masahabbansa.
Lokacin da bakin ciki yayi tsanani da wahalar rayuwa da sauransu da damuwa, Annabi ce ku je ku yi irin wannan addu'o'in, ku je ku yi kaza. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Annabi ya ce da a ce Annabi Yaqub da yayi ta neman Allah ya dawo masa da ɗansa Annabi Yusuf, yana kuka yana cewa asafa ala Yusufa wa biyaddat aynahu min al-huzni wa huwa kazim, da an bashi la haula wala quwwata da an shige gurin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, wanda aka ba ma Annabi Yunus. Wa zannuni iz zahaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alayhi fanada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin fastajabna lahu wa najjaynahu min al-ghammi. Annabi ya ce wannan addu'an na Annabi Yunus ismul a'zam ne da in ka roki Allah da shi Allah zai amsa. Ka nemi kiyayewan Allah, Allah zai kiyaye. Addu'an da Annabi ya ba mu Sayyidatuna Fatima, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika as-saghis Allahumma aslih li sha'ni kullah wa la takilni ila nafsi tarfata ayn. Waɗanda duka addu'o'i ne waɗanda za su fitar da kai cikin garari da damuwa, kuma ka dawo ka yi iltija'i zuwa ga Allah. Amma duk wanda zai ce maka wai kawai a fito a yi ta a yi iya shi ne mafita, bai faɗa maka gaskiya ba. Kuma na lura da cewa mafi yawa matasa ba su son a faɗi haka. Da gaske muna da ciwo yana damun mu duka, kowa da irin ciwon da yake damunsa. Wani abun in ka gani za ka yi kuka. Mu da muke rayuwa cikin mutanenmu ba mu ja gefe ba, muna rayuwa tare da mutanenmu, duk damuwoyin nan mun sani muna gani. Ɗazu nake faɗa a huɗuban Juma'a, a gidana ina zaune na ji ana buga gidana da ƙarfi, na rasa me yake faruwa. Na fito zan yi faɗa, sai na ga wata mata ne ba ta cikin hayyacinta, a rikice tana kuka, tana nuna min bakinta, tana nuna min ba ta wani abu da data ci kawai, tana ta nuna min bakinta, tana kuka. Dattijuwa ta kai shekara 70. Na nemo wani abu na bata na abinci, lokacin ma ba a gama breakfast ba, da sassafe na bata ta ci, tana kamar mayya. Na ɗauko biredi na bata, tana ta ci kamar ba nutsuwa a jikinta. Sai da ta ci wannan abin ta ɗan sha ruwa, sai na ga ta ɗan dawo nutsuwa a jikinta. Sannan aka nemi shinkafa da sauransu aka bata. Ana cikin halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma duk wanda ya ce muku haka kawai a zagara iya zanga-zanga shine mafita, ya muku ƙarya, ya ha'ince ku, ko ya faɗi iya abin da yake so ya faɗa, sabila da yana tsoron kar ya ce muku kaza ku zage shi ko ku masa wani abin nan. Shi kuma malami dama dole zai faɗi abu ko da na da daɗi ko mara daɗi. Wannan zanga-zangan yana da ijabiyat ɗinsa, yana da salbiyat ɗinsa, kuma dole ka sani, dole ka kwana da sanin haka. Abincin kwana nawa ka ajiye a gidanka? Abincin sati nawa kake da shi? Matasa rikitattu idan suka balle, ya za a yi a tare su? Wanda matasan nan da yawansu ba su yi karatu ba, wani abu ma na daba yana motsawa da ka ga ana ƙoƙarin tare-taren yadda za a tare su. To ina a ce sun balle da wannan tsananin yunwa da fatara da bala'i da ake ciki. To ilallahi awwalan, a fara komawa zuwa ga Allah. Ilallahi awwalan, wallahi wallahi duk mai son ya ga sauƙi a rayuwarsa, wallahi ya koma zuwa ga Allah. Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Wani zai iya cewa ƙasashen waje su ai sun yi kaza sun yi kaza, duka kai daban su daban, arewacin Najeriya daban, wani waje daban, ƙalubalen mu na nan daban, ƙalubalen wasu wajaje daban. Dole sai mun kalli waɗannan ƙalubaloli ɗin da yawa. Matsalolin rikici na ƙabilanci, rikicin manoma da makiyaya, rikicin yankuna, rikici iri-iri. Kuma kullum a rikicin nan yau za a ce an kashe a can, an kashe a can, an kashe. Wa ake kashewa? Talaka. To lokacin da bala'i ya far maka, in ka bazama baka sa nutsuwa ka koma zuwa ga Allah ba, sai ka je ka fada a wani wutan da ya fi wutan da ka fito daga ciki. Amma dole ka sa nutsuwa a zuciyanka ka dawo zuwa ga Allah. Malaman nan dai suna nan, suna da kimansu da darajansu, sai dai wanda suka zubar da mutuncinsu. Amma akwai na Allah ba su karewa, a saurara musu, a koma zuwa ga Allah. Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. In musiba ya same ka, akwai yanda Allah ya nuna maka ka koma. Amma zallan tunanin cewa wannan Abubuwan na fito da sauransu, yani saura ba zai kawo abin da muke tsammani ba 100%. Ni ban ce kar a fita ba, amma wanda zai fita ya san da wannan, kuma wanda suke zigawa a fita su san da wannan. A faɗa wa mutane gaskiya. Inda a faɗa musu abin da suke so, to bayan an faɗa musu abin da suke so ɗin, a biyo musu da shi da gaskiya don su ji su kwana da sanin haka. Matashin shekara 18 zuwa shekara 30 bai san fitina ba, sai dai waɗanda suke yankunan da ake fitina. Kuma wanda suke yankunan da ake fitina ba su neman wata abu yanzu na fitina, ba su nema. Kuma ba wai an ce zanga-zangan fitina da a fito ai ba, a'a, abin da yasa duk lokacin da aka kira ta dole sai an rabo ta da fitina, sabila da makiyan yankin nan na arewa suna da yawa. Ba mu sani ba wallahi, suna da yawa. Abu ne na makirci da kulle-kulle. In ba dan addinin musulunci da yake da tasiri a yankinmu ba, da arewa ta ƙone kurmus. Addinin nan ne da yanda ake malamai da suke addu'a da sauransu da sauransu da bayan Allah da Allah ke duba don su yayi mana.